Kotu ta yanke wa 'yan TikTok hukuncin bulala 20 da shara. Wata kotun majistare a jihar Kano ta yi wa wasu matasa masu wallafa hotunan bidiyo a shafin sada zumunta na TikTok da Facebook da bulala 20-20 tare da hukuncin biyan tara na Naira 20,000-20,000 kowannensu da kuma share kotun na tsawon wata guda. Kotun ta yanke wannan hukunci ne bayan ta same su da laifin ɓata sunan Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ƙoƙarin tada fitina a cikin al'umma. Sannan kotun ta umarce su da su koma kan dandalin TikTok ɗin su yi bidiyon baiwa Gwamna Ganduje haƙuri kan ɓata masa suna. Matasan Mubarak Isa Muhammad da aka fi sani da Mubarak Pikin da Nazifi Muhammad Bala na shirya bidiyon barkwanci inda akasari suke kwaikwayon muryoyin wasu fitattun mutane. Matasan Mubarak Isa Muhammad da aka fi sani da Mubarak Pikin da abokinsa za kuma su share harabar kotun Noman Salan baki ɗayanta har na tsawon wata guda. Lauyan da ya shigar da ƙara, Barista Wada Ahmed Wada, ya shaidawa BBC cewa na gurfanar da mutanen ne a gaban kotun saboda laifukan da suka hada da ɓata sunan gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma ƙoƙarin tayar da fitina. Inda kuma suka amsa laifin nasu, al'amarin da ya sa aka yanke musu hukunci. Lauya mai gabatar da ƙara ya ce an kama matasan tun makon jiya, inda aka gurfanar da su a gaban kotu kafin daga bisani kuma aka aike da su gidan gyaran hali. Matasan dai suna hannun jami'an tsaro har sai sun cika waɗannan ƙa'idoji kafin a sake su. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci shine lauyan matasan, ya kuma gode wa kotun majistirin bisa sassaucin da aka yi musu game da hukuncin, don haka ma ba su ƙalubalanci hukuncin ba. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Ruwan Dare TV domin samun ingantattun labarai. Don haka sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanarwa da zarar mun ɗora. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na Facebook, wato Ruwan Dare TV gama duniya.
Ruwan Dare TV gama duniya.